Kamar su ima ɗan karkata.
Mutawakkil is coming.
Karkace suka afka a kwata.
Mutawakkil is coming.
Garuta ko duka ya firgita.
Mutawakkil is coming.
Tsiya tsiya ko ya haukata.
Mutawakkil is coming.
Sarkin 'yan damfara.
Mutawakkil is coming.
Sai ka koma bara.
Mutawakkil is coming.
A aljihu ya zira.
Mutawakkil is coming.
Dala ku ji ɗan damfara.
Mutawakkil is coming.
Ina su Musa ɗan yaudara.
Mutawakkil is coming.
Tsilla tsilla suke.
Mutawakkil is coming.
Fundin fundin suke.
Mutawakkil is coming.
Shin ina ɗan ɓera yake?
Mutawakkil is coming.
An je a yi tsallake.
Mutawakkil is coming.
Dukan aiki ya jike.
Mutawakkil is coming.
Bakin kunu damawa suke.
Mutawakkil is coming.
Gumi yake to duka sun jike.
Mutawakkil is coming.
Audun gaja sai hauka yake.
Mutawakkil is coming.
Audun gaja sambatu yake.
Mutawakkil is coming.
Kafar su tunkuza ta riƙe.
Mutawakkil is coming.
Musa agwagwa tuba yake. Kai ku doka sautin 'yan damfara.
Mutawakkil is coming. Mutawakkil is coming.
Wai su haramun fa suke jira.
Mutawakkil is coming.
Sun sha wuya wai sun haƙura.
Mutawakkil is coming.
Ƙaryar 'yan ƙaddara.
Mutawakkil is coming.
Har yanzu gawo wai na tasha.
Mutawakkil is coming.
Motarsa ta makale ɗan tasha.
Mutawakkil is coming.
Gurguji mai neman nasha.
Mutawakkil is coming.
Garuta ya ga bakar ƙaddara.
Mutawakkil is coming.
Mun zo da ƙarshen ɗan damfara.
Mutawakkil is coming.
Da ya ga mata ɗan gagara.
Mutawakkil is coming.
Yana ta nuna kamar mai jira.
Mutawakkil is coming.
Biri na gwaggo uban yaudara.
Mutawakkil is coming.
Ya zaburo wai sai ya ɗara.
Mutawakkil is coming.
Ƙaryar ku taron 'yan gambara.
Mutawakkil is coming.
Dan madugu ya zama gagara.
Mutawakkil is coming.
Duk matsiyata sun haƙura.
Mutawakkil is coming.
Ɗan ɓera is coming.
Mutawakkil is coming.
Tsilla tsilla coming.
Mutawakkil is coming.
Hauma hauma coming.
Mutawakkil is
Assalamu alaikum.
Saura kwanan haka.
An wuni lafiya?
Lafiya ƙalau, sannu da zuwa.
Na ce Excellency fa.
Eh, yana ciki, amma ya ce duk wanda ya zo ya jira sa.
Ok, to bari in jira.
Abba Allah ya riƙa maka.
Mutawakkil is coming.
Gwamna Allah ya taya maka.
Mutawakkil is coming. Mutawakkil is coming.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Amma sakatariya.
Ranka ya daɗe.
Sakatariya, sakatariya, ya Excellency?
Ranka ya daɗe. Wallahi lafiyan shi ƙalau.
To alhamdulillah, ya Excellency?
Eh, yana ciki, amma ya ce dan Allah duk wanda ya zo ya jira sa.
To ba komai. A'a. Barista. Barista gidan turanci. A Umar Lida.
Fage, fage.
Umar Lida ya shigo? Barka da shigowa. Barista, me labari ne? Barista, akwai ƙorafi. Wannan mai ƙarya farautar ya faɗi da Assalamu alaikum. Musallam.
Alaikum assalam. Yawwa, sannu da zuwa.
Yawa. Dala na zo ganin Excellency ne.
Ok, yana ciki, amma ya ce duk wanda ya zo ya jira sa.
To babu laifi.
Baushe? Baushe? Lafiya? Me kaka?
Ah, ya ne kai? Wurin Excellency ne.
Lafiya?
Ah, to kuma ni wani sai da ka san ne ka tambaye shi ai.
Shi da kansa ce ka zo?
Na ce shi ce yanzu ai.
To na ka baya gari na Abuja.
Ah, to baya garin, kai kake zaune a nan gurin?
A to ai ba Umar Lida? To wai aka miƙe ka to?
A in mun shiga sai ka tambaye shi, ni kuma sai in gaya masa ka ce yana Abuja.
A Barista? Umar Lida?
Fage.
Barista? Ya ƙulu ya laita ni qaddamta lil hayati. Barista?
Fage?
Umar Lida. Barista?
Fage, fage, fage.
Umar Lida? Ya ƙulu ya laita ni qaddamta lil hayati.
Ya aka yi ne?
Barista? Barista?
Fage.
Excellency an tabbatar yana ciki dai?
A tun da kaji ya ce a jira shi.
Ban da ban ɗakin nake son shiga na ciki can. To kuma dai amma dai.
A tun da ya ce a jira, wani abu ka ce ne? Fage?
Barista?
Eh, lafiya dai?
Lafiya la Boshe, tashi ka fita.
Ba zan fita ba.
To.
Gidan babanka ne nan?
Haka ne. Haka ne.
Akwai dai akwai dabin tsakaninku.
Barista. A'a.
Eh, ka san shi dan adam ne, wani lokaci ka san ka ji tsoron sakamakon da ka kyautatawa.
Gaskiya.
Eh, sai ka kai mutum inuwa ya hanka tsakar rana.
Matsiyata.
A suna nan da yawa.
Suna da yawa.
Wallahi. Eh, dama a gaban wuta yake. Dan haka shi ranar wani abu ne?
Baushe, na sa sunanka?
Barista, bari in gaya maka. Ɗan adam wani ajizi ne, wani kuma ja'iri ne. Jimana, me yasa ka damu kanka ne?
Hmm? Barista.
Ka damu kanka, haba da Allah.
Barista.
Hmm?
Wato abubuwan ne suka haɗe min guda biyu.
To.
Kuma daga cikin biyun nan na rasa wanne zan warware.
To ne ba?
Maganan wannan ajiye a gefe.
To.
Eh, zancen wancan ɗan bayin.
Wa kenan?
To a gwamnatin nan ɗayan bayi nawa muke da su?
Wai kana nufin ɗan sarki wanda yake ganin shi ma ɗan sarki ne? Ubansa kuma bai yi sarki ba?
Shi fa, shi nake nufi.
Shi kake nufi?
Ya Barista ya uzura nan.
Kai ma yayi ma?
Duk inda nake zuwa nake karɓe karɓe ya sa ido. Shi yanzu wa ya sa masa ido? Kowa ya sani a wannan jihar tamu ta Dabo. Duk wanda yake buƙatar takara sai da sauke musu. Mun sa ido ne barista?
Ina ruwanmu da su?
Sai ɗan abin da muke karɓa na ihsani na malamai sai an sa ido.
To amma bari ka ji, ni da isa ni ta uwa ta uba ta uwa ta uba ashar ashar dai kai har mahaifina da yake ƙasa sai da aka ambato shi, kakana ma sai da aka ambato shi aka yi min ashar a kansa.
Barista, barista, jam'iyya yadda ya haddace ashar, yadda ya haddace ashare ashare ashariya.
Fage kala kala.
To da haka ya haddace hadisan annabi, to kai tsaye ma za mu ci dan aljanna ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kalar duk kalar zagin da ka sani daga na yara zuwa na manya ba wanda bai iya ba.
To.
To da haka ya san hadisan annabi, da kai tsaye ma za mu ci wani dan aljanna
Eh, gaskiya ne. To ka san me abin yi?
ne.
Yadda za mu je wa da shi excellency da murya ɗaya, magana ɗaya.
A'a, to wannan barista ai layinka ne. Kai kake da lugga, kai ka san luggan zance. Ni ai yanzu ina ruwa.
Gaskiya ne,
Yanzu kai ai yanzu ina ga Allah ina gare ka. Eh, kai zaka fidda ni daga wannan matsalar.
gaskiya ne. To juma.
Barista, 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 namu na gargajiya. Kaga barista, in kai haka ka gama min komai.
Eh. Eh. Alhamdulillah.
To amma yanzu barista, an gama da ɗaya.
Eh. To.
To ɗayan kuma ya za a yi a warware?
A'a, to wannan kuma ai ban san yadda kuka yi ba, ban san tsakaninku ba. Wannan ma dan ni ma abin ya shafe ni ne. Na san yadda abin yake, na san kuma ƙarshen abin.
Gaskiya ne. To ba damuwa.
Shi yasa.
Wannan shi ma a nutse zan gaya maka duk abin da ke faruwa. Shi ma sai a warware.
An gama.
Eh.
Wallahi ni automatic ne, ba abin da zai same ni ne. Ni automatic ne, ba duk inda ka juya billahi lazi haka zan juya ne, ka san wutan ne ba ka nake wallahi. In canja inda na ga dama, in fasa taran sama ban ta gallabe ni.
Barista, ka san duk mutumin da aka ce ya ƙware a loto, tsohon ɗan caca ne kuma tsohon ɗan giya, to sai an yi haƙuri da masa uzuri.
Fage. Har da loto?
Ina tsohon ɗan loto ne.
Duk yan caca ne gaba ɗayan mu. Kai ma caca ka har shi ba da a cikin caca yake. Ba ka tsarin ke tafiya ba.
Barista,
Fage.
idan aka ce mutum ya samu matsala ta ƙwaƙwalwa, to duk abin da zai faɗa kar ka damu da shi.
Yanzu abin da yawa abin da nake so da kai da shi nan ba wurin hayaniya ba ne.
Eh. A'a, to na kaga na yi?
To amma ai to nan kuna tona kan ku asiri.
A'a, to a'a, shi da ta kasa sirri ne.
Shi ya ce ka saci awaki, kai ka ce ɗan loto ɗan giya.
A'a, a'a, wannan sharri ne. Wannan sharri ne, amma duk garin nan babu wanda bai san cewa Bahaushe ɗan caca ba ne kuma ɗan loto ne.
Kai idan ban tare gurin ka ce ba ni ba ne. Ni ba na kai na bai iskanci ba. In dan shashaye ne wai kai a wanda kai iban awakin mutane ko dan na ƙyale ka.
Ka ji alama hauka ko?
Kai ne ba kai ne tababbi, kai ne tababbi.
Ka ji alama hauka ko? Somi somi hauka ai da yawa.
Gaskiya ne.
In ka ji an fara magana ihu ai hauka ya tabbata.
Allah a ƙwarai ku Allah sauƙi.
Eh.
Mutumin da ya shekara 40 bai daina loto bai daina shan giya ba, zai daina?
Fage, wai shi a cikin hankalin zama da hankalinsa yake yi.
Da hankalinsa, ni ko lokacin ƙuruciya ce.
Kai da sha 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 dan girto ni da ka raina wayo.
Excellence. Excellence.
Sannu mu dai.
Excellence. Ya hayyu ya qayyum. Ya zal jalal wal ikram. لإلاف قريش إيلافهم لإلة الشتاء والصيف هل يا أبدو رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Allah ga excellency.
Ya Allah, Allah ga excellency, Allah ka masa yadda yake so. Allah ga excellency. La ila fi Quraish ila fihim la ila tashta'i wa sayfi. Hal ya abdu rabb hadha albayt allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Allah ga excellency.
Have your seat. Have your seat.
Allah ga excellency. Allah ƙara girma excellency.
Sannan mu dai a Baushe, na ji daɗi da ka ansa wannan kira nawa, kuma ƙarin godiya da Allah da ka zo sai aka yi dace Fage yana nan. To na ji daɗi ƙwarai da gaske kuma sosai da sosai. A Baushe, kuɗin da na ce a baka, nawa aka baka?
Ranka daɗe, abin da Fage ban naira miliyan 20. 20 miliyan haka yi bani. Kuma a cikin wannan 20 miliyan ɗin da aka bayar, wallahi ranka da aka dinga zirga-zirga a gidana. Akwai ran da wata rana ƙarfe 3:30 an fara kiran farko. Na na tuka min ƙofar gida, hankali na ya tashi, firgita min iyali. Domin ana tsammanin cewa kuɗin da an ji labarin amma kuɗi za a zo a min yasa a cikin gida. Na dinga karkarwa, sai daga can sai na muryarsa ina ci Allah sa da ya tashi. To sai na gane muryarsa. Ni kuma na tsammanin cewa ladanin masallaci ne ya samu abin nan zaucewa ya zo kama dukan gidana.
Baushi, Baushi, ka ji tsoron Allah.
Ina fitowa na ce me faru? Wallahi ka sanar ni na kasa bacci ba wani kaso ba. Na ce ka tada ni na bacci duk mun tashi ba bacci kenan. Gashi abin da ba Allah ne.
Gaba Baushi, ka ji tsoron Allah. Excellency, ya za a ce imanin asibanci akan me? Nawa ne kuɗin ne?
Fage, Fage,
Nawa ne kuɗin? Excellency.
kar ka sake magana.
To Excellency.
Baushe, ina sauraron ka Baushe.
Allah ya taimake ka. Da ya zo ya tsaya na ce yanzu kai kuɗin ka biyo nan? Eh, a bani kaso. Na ce to ya kake so a yi tsarin? A yi 70-30. Na ce waye da ɗauki 70? A ni za ɗauki 70 ni 30. Na ce ɗanka ne ni?
Am I cat? Am I cat?
Eh.
Am I cat? Am I cat? A miliyan 25? Is it with 70-30? Kuma waye da 70 a cikin ku?
Shi ne wai mai 70 30 ɗin.
Kai ne mai 30.
Ni ne mai 30.
Kai da kaje kayo binciken ƙuri'un bogi portfolio local government, kuma kai ne mai 30. Kai da kake ɗan kamasho, kai ne mai 70. Ina karka ce min komai, don't tell me anything. Ina jin ka Baushe.
Haka ban Allah ne imam.
Baushi, mutane ba sa tsoron Allah. Excellency.
Har makwacin na leko ya ce lafiya, na ce lafiya kalau. Ya ce kamar masu cinikin gida, na ce cinikin gida tsakar dare za a yi shi. Haka idan kafa mun layi mutumin nan, har liman sai da turo min wai a tuntube ni. To wannan shi abin da faru. Abin da nake cira daga ciki na ce wallahi ne zan yi hakurin bayar. 3,500,000 haka ya zo karɓa.
Ya dafa.
Eh, wai wannan kafan alƙalami ne. Rubutu na ce kai mu? Na kama kafan alƙalami. Allah ta miki wannan shine abin da ya faru.
Ka ji tsoron Allah Baushi. Excellency da asuba yi masa asubanci akan me?
Fage,
Na fi son ka.
Excellency.
nawa na baka ka bashi?
Eh, ka san Excellency da ka ba da kuɗin saboda a faɗaɗa abin sai aka ba malamai saboda a yi ta addu'a saboda kai mai san addu'a ne.
Kar kai min sharhi, kar kai min sharhi. Fage, duk irin wannan cikumar ɗa da warkajami da wakaci wa tashi ka saba yi.
Excellency.
Ka saba min ma mi warti mi andi a cikin mi hambiyan biyan boni. Sai ka je ka yi rusaƙiyarka, in an yi magana ka jingina wa malamai. Irin wannan kuɗaɗen irinsu ne ka ci. Na ba da kuɗi a makabarta, kaya ku ci wani abu, mamata na kukan mahaifinsu ya rasu a kabari ba a binne shi ba, ka tashi da kuɗin. Na ba da kuɗin sadakar bakwai a gurin addu'ar ka kasa kuɗin nan kashi shida, ka ɗauke biyar ka ba su kashi ɗaya. An yi saukar karatu a masallatai, na ba da kuɗinsu, kaya ku ce wani abu. Na ba da kuɗin alhazai, kaya ku ce wani abu. Yanzu bawan Allah nan masifar da muka gani ta tunkaro mu ta ɗan takarar Madugu da shi kanshi Madugun sun je 44 local government sun binciko ƙuri'un bogi marasa tam da kwanan wata. An biya su haƙƙinsu. Nan ma ka zo na baka miliyan 25, kaya kuci miliyan 5, ka ba shi 20, a 20 ma sai da kai kamasho. Faki, barin ga maka wani abu da baka sani ba. In baka yi wasa ba wallahi wallahi gefen oriya da ka sassaye ka haɗe ka tada guri babban guri, gobara za ta tashi a gidanka.
Aya, aya wuri Excellency.
Kaga dai mai irin bulan nan duk shekara sau biyu yake yin gobara. To za ka canje shi.
Aya wuri Excellency.
Abin da nake so da kai, duk inda za a samu miliyan 5 Daga nan zuwa awa 1 a tabbatar duk inda za a samu miliyan 5 daga nan zuwa awa 1 a tabbatar ta shiga hannun Bauchi.
Fa an gama, Excellency.
Ba don komai ba, don gobe ba a san ƙurar da za ta tashi wacce zai karkaɗe mana ita ba. Bauchi, I'm very sorry for yourself. I'm very sorry for yourself. Kuma za mu saka 4 ɗaya da kai. Tun da haka ne, za ka daina bi na Abuja, za ka daina mana duk wani bambaɗanci, duk addu'ar da kake min ba ta karɓuwa domin ban ganta ba. A Baushe, abin da nake so da kai, daga nan zuwa wa ɗaya idan bai baka miliyan 5 ɗinsa ba, wallahi da kaina zan kama gabansa ka sauka ka yanke shi.
Ba za mu yi haka ba, Excellency, an gama haka.
Baushe, na gode. Akwai reception a nan. Ka jira a reception ɗin nan, duk abin da za a yi za a ɗauki kuɗi ka ba.
Allah taimake ka. Bawan Allah nan, dan Allah a bakin gurin ibani bakin gangani, wallahi magana sa ɗari ba ta kama a ciki. Yau Excellency. Dama dai abin Ai haka kake ba wannan tsarin.
To je ka mana.
Excellency, kullum mace ake sai da kuma riga ofe samu. Ka gani yayi a cikin da ka san ina dan gidan ta tabara ka dake yawa baka ba.
Barista, dan Allah bai fi mutunci ba haka?
Sai cin bashi kuɗi, sai bashi kuɗin riga.
Riguna ma ofe ne.
Ofe ke da kuma.
To kaga irin na mai tawakkilu kenan.
Ya Allah, Allah duk wanda yake so da Excellency Allah ka gashi.
Kai ma Allah ka biya. Kai ma kai ma ka.
Duk wanda yake so da Excellency Allah ga ka gashi. Allah na roƙe ka Allah, Allah ka biya Excellency bukatunsa. Excellency, ka san mutane magauta ba sa jin daɗi da suke ganna da kai. Barista, ka masa bayani.
Barista,
Ya Excellency.
menene ke tafa da ku?
Yawwa, ni abin da yake cinye min tuwo a ƙwarya.
To.
Kaga jam'iyya? Zage-zagen da yake wa mutane, mutum kakansa ma ya daɗe da rasuwa, barantana mahaifi, sai ya kamo shi ya zage shi. Ni ban san abin da aka yi masa ba. To, bayan ni ashe shi ma bayan Allah nan, shi ma ya samu ya yi mai kaca-kaca. To shi ne muka zo mu a yi wa tokar hanci don kada wata ran ta ɓaci. Ya Excellency.
Ainihin abin da ya kawo ni ma kenan, Excellency. Barista, wannan barista ina zuwa shi ma ce shi ma ga matsala. Matsalar duk iri ɗaya ce. Jam'iyya yana zaƙewa. Duk wanda ka ga bar jam'iyyar nan a cikin mutum 10 da suka bar wannan jam'iyyar fa, mutum takwas jam'iyya ne sila. Duk girman ka jam'iyya zai zagi iyayenka.
To in wannan kuke magana, shi jam'iyya kowa ma zagi yake. Ni kaina ya zage ni.
Kai shiru ka ƙyale shi?
Da shi da wannan tsohon na wannan unguwar Alasa wannan suka haɗu suka dunga zagina, suka dunga zagina. Wai ai ya kamata a ce an samu ɗan takarar gwamna a cikinsu da ɗan takarar shugaban ƙasa.
Na zo na ga Excellency na ce jam'iyya na zagin ka, sai ce ya sani.
To yanzu dai wannan abun ba yadda zan yi da shi a lokacin. Mutumin da ya hau kan duro ya ce kada ma Allah kiyaye. Mutumin da ya ce ba a buƙata Allah a lamari, sai gashi ranar zaɓe a collation center soja ya samu kansa ya take sai ka ce bijimi. Suka dinga kwakula bakin shi da idon da kunnen da idon sa da wannan.
In mun ce Excellency da mataki sai.
Mu dama abin da ya sa ni a matsayina na barista nake ɗan saurara mar saboda kai. To amma nan gaba fa babu saurara ba ɗaga.
Na ce Excellency ya cire shi. Na ce Excellency ya cire shi. Excellency ya ki.
Ko ba cire shi ba mu za mu san yadda za mu yi da shi.
To yanzu maganar ka cire mutum kar ka cire mutum, tun da muka faɗi daga gwamnati kun ga wata mu'amala da nake yi da shi ta kuɗi ne?
Haka ne, amma dai Excellency duk cabinet ɗinka ba duk cabinet ɗinka gaba ɗaya ba ma san sa.
Ya Excellency, kuma wani abun da zai baka mamaki. Mutumin nan bakon gida ya fa karɓo Excellency. Kwangila ya karɓo wajen Madugu. Saboda ɗan gidan Madugu in ya ci zai dawo da Sanusi Lamido Sanusi.
A kotu in yi nasara.
Maƙudan kuɗi ya karɓa.
Wato shi jam'iyyar Hausarsa idan gida-gida ya nasara a kotu sai ya karɓi kamasho su dawo da Sunusi Lamido Sunusi.
Ai kuɗi maƙudai ya karɓa.
Ƙwarai kuwa, lalle barista kana da hangen nesa.
Ya
A'a, sai haƙuri Excellency, zauna Excellency.
A'a, in waye
Zauna Excellency.
jam'iyyar ne karɓi?
Ai na fara gaya maka fahimce ne ba da tun kwanaki.
A.
Ba da ni da shi muka je Abuja ba.
Eh,
To ai a lokacin abin da ya kai shi kenan. Da muka je na ga suna kus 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 da shi da wani yaron Madugu akan cewa shi ma yana so a dawo da Sarki Sunusi saboda in ya dawo ai ta dawo gida.
Na fi ikura ne, da na fi ikura suka yi.
To shi yasa na fi kula ne ko na gani.
Eh, fi yan Kwankwaso.
To shi yasa wannan miliyan 25 da ka bani Akan na bawa Baushi, sai na ɗauki miliyan 5 ɗin sama sai na raba malamai, na ce ai addu'a saboda kada tsohon sarki ya dawo.
To wannan in kai ka ɗauki miliyan 5 ka ba malamai su yi addu'a, ba kanka ka taimaka ba.
Har kai, Excellency.
Wane ne ya ce gidan rediyo, duk gidajen rediyon garin nan ya dinga babatu ana ɗauka sai yana cewa gwamna dama ta samu, shi zai tsige sarki, shi zai naɗa sarki? Kai ka je gidajen rediyo ka dinga wannan maganganu.
Ba abin da kake so ne, Excellency.
Har ca kai ka bani shawara ka ce tsige sarki, na ce ba zan tsige sarkin ba. To ai ka taimake na idan duniya da ka ce in tsige shi, na ce ba zan tsige shi ba.
Ai akan ka zai iya komai, Excellency.
To a ƙarshe an tsige shi ko ba tsige?
An tsige shi.
To ba ni na tsige shi ba, ku ne masa. Duk masifar da kuka so ku jefa ni a cikin cire Sunusi Lamido Sunusi, ko kuka jefa ni a cikin ta.
Excellency, mu kuma?
Kuma wallahi Allah sai ya bi min haƙƙina. Dan Fage, ka cuci rayuwata, ka cuce ni min ma warti mi ya andi mi ya hailo mu hokko mi kaɗa ko ta
To ba kai ka shiga ba kace shi yake da iko, idan ya cire ya ciru, in ya dawo da shi ya dawo.
To ai Excellency, doka ce ta baka dama, za ka yi uwa sarki transfer, za ka iya tsige shi, muka ce ka tsige shi tun da wuri.
Eh to tunda dokar da ta bashi dama, ai ku ne kuka bashi dama.
Barista, mu je baka saƙon mai shari'a ka kai mata.
Ba sai na zo kenan ni.
Ba inda zan je da kai, ba inda zan je da kai.
Dan jira mu.
Eh, a ba kuma barista.
Inda zan je.
Ba kuma barista. Ku shiga ku fita na Excellency.
A'a, ba inda zan je da kai.
Ba inda ina nan, ina nan, Excellency.
Sai ka
Mutawakila is coming.
Barista.
A aljihu ya zira.
Baushe ma sai
Kaga sai da na ce maka ka nemo BNC maganin sauro ka shi, amma ba kai ba. Ga shaka kawai kama da shi.
Nemi BNC a ko'ina a faɗin tarayyar Najeriya.
A'a, ba wannan ba, yanzu kai kana ina? To sa su sa min tuwo guda uku, sai a sa min kifi guda huɗu.
Haba Alhaji, yanzu na sha wahala na dafa ma kifin nan a ce ko kaɗan baka ci ba?
Ya zan je kasuwa in siyo kifi ɗanye yana ƙarni, in kawo gidana a dafa yana ƙarni bai daina ba?
Wallahi Alhaji, kifin nan ƙarnin tsiya ne da shi, ina ga ba na kogi ba ne, na kududdufi.
Ko kuma ke ce kududdufin ba? A ce ku har yanzu ba ku gano abin da zai dinga gyara muku farfesu da mai gida zai dinga ɗiba yana kawo baki na fita kunya ba.
Ai na sa kori da tamfa a ciki.
Da kika sa kori da tam, kin sa na kamfanin Rahama Spices Powder shine zaki ga haka, wallahi sai na tafi.
Tsaya, na gano matsalar, dan Allah Alhaji ka taimaka.
Wallahi sai na tafi.
Dan Allah Alhaji.
Rahama Spices Curry. Rahama Curry Powder. Rahama Spices Time.
Rahma Spices Curry.
To Alhaji, ina na cikin nan?
Na cinye.
Ku inganta gidajenku da Rama Spices Curry Powder da kuma Thyme na kamfanin Rama don saka mazajen ku nishaɗi da walwala. To Alhaji, ya magana tafiya?
Na fasa tafiya.
Rahama.
Domin inganta ɗanɗanon girkinki, ki zama tauraruwa a cikin gidanki, to ki riƙe Rahama Spices Curry a matsayin sirrinki.
Rahma Spices Curry.
Mutawakila is coming.
Dala ku ji ɗan damfara.
Mutawakila is coming.
Ina su Musa ɗan yaudara.
Mutawakila is coming.
Ba zan iya sa masa hannu ba, riƙe a hannunka tukunna zuwa. A jama'a, assalamu alaikum. Babban abin da ya sa na ce mu haɗu mu zauna yanzu yanzu mai shawara shi ne, wato al'amuran ne suke neman zama wani iri. Wannan sabuwar gwamnatin ta gida-gida ƙarƙashin jagorancin madugunsu sun ɗauko ayyuka na tallafawa al'umma na ci gaban jiha da duk wata badakala da muka yi, mutanen nan sun ɗauko gyaranta, sun ɗauko hanyar da za su sai zukatan al'ummar wannan jiha tamu ta Dabo a dalilin kyautatawa da kuma iya mu'amala. Shi sa na ce halin nan yanzu da muka tsinci kanmu a ciki, mecece mafitar da za mu fito da ita? Ku buɗe ƙwaƙwalenku da basirarku, wace hanya za mu ɓullo don mu faranta wa al'ummarmu, masoyanmu da kuma mu kanmu, don Mu faranta wa masoyanmu da kuma mu kanmu kanmu da kanmu. Domin in ba haka ba, to muna dab da shiga fa cikin rudanin da ba za mu fita ba.
Wato, Excellency.
Jam'iyya.
Mun ji daɗi matuƙa da gaske da ka kira mu ka tattauna da mu akan wannan abu. Ina ganin mataki uku ya kamata mu ɗauka, biyu zuwa uku. Mataki na farko, ranka daɗe, ka yi amfani da damar da kake da ita. Duk wani kafa da ka sani ko wata ƙofa da za ta sa gwamnan wannan jiha ta Dabo na yanzu ko jagoran jam'iyyarsu zai samu wata kafa da zai je kulla wata mu'amala da iyayen gidanmu a sama, to ka tokare ta.
Yawwa, an gama.
Abu na biyu, da kai da mu gaba ɗaya ya kamata mu yi nazari, mu yi tunani. Dukkanin wani abu da za mu bujiro da shi wanda zai tada hankalin wannan jiha, zai hana gwamnatin zaman lafiya. Komai ƙanƙantar abu, komai ƙanƙantar abu, idan suka yi shi, mu kambama shi, mu sa yaran mu su yi ta propaganda a cikin social media.
Shi ke, kaga amfanin zaman.
Albashi, ai cewa suka yi 25 ga wata su biya ko? To ko yaya in suka kai 26 ma ba su biya ba, mu fi kowa surutu. Abu na uku kuma, ranka ya daɗe, mu a jam'iyyance ka ba mu dama mu yi amfani da matasa. Matasan nan mu sa su su shiga su tayar da hankali.
Amma dai ba kuɗi zan bayar ba ko?
A'a, ba maganar kuɗi ba ne ranka daɗe. Yanzu ba sun zo da zafi-zafi sun fara mutane rushe-rushe ba? To mu ɗebo matasa mu sai jajayen huluna, mu ba su su ɗora jar hula a lokacin da katafilas take rushe gini, a lokacin su kuma yaran mu suna zare rodi, in ma sun ga galala su kwashi kayan jama'a ta yanda za a ce 'yan Kwankwasiyya ne.
Kaga amfanin zaman.
To wannan kenan. To bayan wannan kuma shawarar da nake so in bayar ita ce, kuma ina ga ya kamata a ce duk wata ƙungiya da muka sani a wannan jiha tamu ta Dabo mu shiga mu haɗa fitina. Kama daga ƙungiyar malamai, mu shiga mu raba kansu, mu haɗa su rigima, mu shiga ƙungiyar 'yan kasuwa, mu shiga mu haɗa su rigima, mu raba su, mu shiga ƙungiyar kai hatta cikin 'yan siyasan mu haɗa rigima, sannan masarauta mu shiga mu darata mu ce wane namu wane ba namu ba ne. Haka muka yi haka sai mu raba musu hankali gida biyu, sai su rasa wanda za su yi, al'umma za su yi wa aiki ko kuma a'a wancan matsala za su warware.
Kai Fage, da malamai da 'yan kasuwa da al'umma da masarauta, kusan mutanen nan duk sun haɗiye su sun zama nasu. Nan protocol gashi yake nuna min a waya, malamai nan an tara su a Gamman House tsakanin Africa House da Coronation. An zauna suna cin abinci, shi gida-gida iya musu jawabi. A jawabin da yake yi akwai wasu malamai har kuka suke saboda jawabin ya ratsa su, maganganu ne masu kama kai.
Akwai zance.
Kai gabana da Malam Abdulwahab da Daurawa da wannan malamin Dr.
Dr. Bashir.
Bashir na Alfurkan. Na gansu suna kuka saboda ya zo santar inda ake cewa darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Suna ji an ambaci annabi kowa sai sa hannu aka. Kaga kenan yanzu duk sun zama nasu. Kuma abin da ma aka manta, malamai biyu ne farak namu yanzu duk girman wannan jihar tamu ta Dabo muke ɗaukar kuɗi mu ba su. To yanzu su kansu malaman da magoya bayan su ma ba a sauraron su. Ina ji ran nan ma sai ga gida-gida iya cewa ban ga fuskar ma ɗayan ba, ɗayan har da fitowa i nemi ma i kamar mubaya'a mubaya'a kawai ko iyaba iyabo. Kaga nan gaba kaɗan ma abin zai zama kamar munafurtar mu ma ake yi. Munafurci ne. Fage zai zama ma munafurci ne. Sun juye wannan suna.
Ya jam'iyya ka kana tsula tsiyaka.
Fage.
Ya barka dai.
Excellency ya taho kenan.
Yau. To ya kyau.
Excellency.
Sannu mu dai, sannu mu dai jam'iyya mun fage, sannan bismillah, sannan mu dai, sannan mu dai.
Barka da fitowa.
Bismillah, sannan mu dai, sannan mu dai. A jam'iyya, na ji daɗin ganin ku. A kirawo Barista Jameson da kuma leader cikin shiyoyin nan namu, a kira guda ɗaya, amma wacce take ta wajen gari, da kuma wanda yake ɗan jagorantar harkar matasa. A kira shi mitin za mu yanzu yanzu nan za mu shiga mitin nan. Eh.
Ah, Excellency, irin waɗannan maganganun ba irin wannan gaba ake yin su ba. Kaga yanzu muka fito daga mitin, kuma mitin ɗin nan kowa ya ji daɗi, an fita ana walwala. To kuma yanzu ka bujuro da wani abu na ɓacin rai, sai ka ga abin bai yi kyau ba. Da ka bar zancen nan.
Wato jam'iyya, akwai wani abu da yake damuna, kuma ina son ka gaya mini gaskiya tsakani da Allah. Wannan gwamnan gida-gida, an ce ka karɓo kwangila, idan har ya yi nasara a kotu za ku dawo da tsohon sarki. Amma ya wannan magana take, gaskiya tsakani da Allah?
Excellency, ka yi haƙuri tare da girmamawa, ka san abin da kake tambaya ta kuwa?
Eh, na san tambayar da nema. Tambaya ce ta ana zargin ka ka karɓo kwangila, kana so a dawo da tsohon sarki wannan jihar tamu ta Dabo idan har ɗan takarar madugun nan ya yi nasara a kotu. Shi yasa nake so ka fito ka gaya min tsakani da Allah don in san yadda zan warware cikin wannan lamarin.
To Excellency, Excellency, bari in gaya maka. A dai wannan rayuwar mu ba a yi wani mutum da don girmansa ko wata darajarsa zai sa ya taka mu kuma ya zauna lafiya ba. Mu mun girmi wannan. Idan kai da shekarunka da damar da Allah ya baka baka amfani da su wajen mutane su riƙa ɗauko maka maganganu kawai kana hawa, ka haɗa wannan fitina, ka haɗa wannan fitina, baka bar 'ya'yanka ba, mu yaranka baka bar mu ba, baka bar abokanka ba, kowa naka kana ƙoƙarin haɗa su fitina, a ɗauko zance ana haɗa ka da mutane kana kamawa. To ni mutum duk girmansa kowane ne shi, kowane ne, na rantse da Allah idan ya neme taka ni zan nuna masa na san wane ne ni.
A'a jam'iyya.
Me riba ta? Menene riba ta da zan zo in shiga cikin irin wannan sabgar? In yau an cire shi ni za a naɗa? Ba ni za a naɗa ba. Kai fage, kai fage, ka kiyaye ni, na rantse da Allah ka kiyaye.
A yi haƙuri.
Munafikin banza, munafikin wofi. Cin kaniyarka. Duk wannan irin wannan maganganun idan ma ba kai ka kawo ba to ba za su rasa hannunka ba.
Ba nuna cikin jam'iyya.
Za ka zo gaya min irin wannan abun?
Jam'iyyar uwar kowa.
Fage, zan ci kan billahi allazi la ilaha akan wannan abun.
A'a, a'a, a'a jam'iyya. Ku ne manya, idan kuna irin wannan mu kuma mu yaya. Ai babu kyau irin wannan kamar tsiye ne.
To in ma wani munafiki ne, in ma wasu munafikai ne suka zo suke son su haɗa mu da kai Excellency, ya kamata ka kula da girman ka. Ya kamata, bai kamata kowane shashasha ya riƙa ɗebo maka zance kana bi kana ɗauka ba. Ni za a ga haka Excellency, kaga akan wannan abun? Na rantse da girman Allah Excellency, akan wannan abun a shirye nake in yi fatali da dukkan wani tsari da ka sani na wannan gwamnatin. Zan fita daga cikin wannan harkar, kuma in na fita daga cikin wannan harkar ni fa na fi ku zama cikin hatsari. Kai idan yau babu wannan harkar za ka iya kwashe iyalanka ka koma wata ƙasar. Ni kuwa ɗan dangi ne, dole ina cikin dangi na ba inda za ni, barantana suwa'i. Saboda haka akan wannan abun wallahi tallahi zan fita daga harkar nan. Kuma ni kai ya kamata ma ka yi min wannan magana, ba yaudara ta kai ba cewar za ka rukushe, in ka rusa sarautar nan za ka ɗauko na waje ka kawo shi cikin gida. In ka kawo shi cikin gari ni kuma kamun alƙawarin za ka kai ni waje, ka bar ni ina tabulayi, ina tabulayi a cikin al'umma har na koma ma ana tsokana ta kamar ba ɗan sarki ba. To wallahi bari in gaya ma, kaga akan wannan abun zan yi fatali, zan fita daga cikin wannan sabgar taku. In na fita kuma zan koma gindin wancan madugun da kuke.
A'a.
Allah sai in fita sai in koma wajen wancan madugun, ko kuma in kira 'yan jarida in yi taron manema labarai in gaya musu halin da ake ciki.
In ka san wallahi in ne wannan zancen, su ma saman da suke tunanin yin mu'amala da kai wallahi ba za su yi ba. Harkar nan fa duk babu Allah a cikinta. Ko da mu da kai da mu duk riba juna asiri muke. Yanda ba ka san mu tona ka, mu ma ba za mu so ka tona mu ba. Dan me za a ɗauko ma zance ka kama?
Excellency, a roƙe shi. In jam'iyya ba jam'iyyar nan, ai wa zai wa rage a cikin ta?
To kai kenan in haka ne kai Fage, wannan abin al'amarin nan ba haka yake ba ma kenan.
To gashi na faɗa.
Ha!
Na faɗa? Na faɗa ka ce wato zancen ma ba haka yake ba, na dai faɗa. Excellency.
To ai ni ba haka abin yake ba kenan.
Ko ka san cewar ban san cewar ka je Abuja ba? Wajen oga? Can wajen jagoran namu?
Eh.
Kuma da ka je a Sokoro ka same shi, an ɗau maƙudan kuɗaɗe kusan Ghana must go buhu ya kai buhu 6. Maƙare da kuɗi?
Eh, guda 6 haka ne.
Ai kaga ban sani ba. To ɗan Fage ne ya gaya min. Kuma ya ce baka ba shi ko sisi ba. Sannan ya yi min imanin cewar ba za ka gaya mana ka je ba, ba kuma za ka gaya mana ga yadda aka yi ba, barantana ka ɗau wani abu ka bamu.
Jam'iyya ba daidai ba ne kuna manya.
Fage!
Excellency.
Ya aka yi jam'iyya ya san na je gurin mai gida gidansa na Asokoro Abuja ya bani Ghana must go guda 6? Ya aka ya san wannan? Daga ni sai kai sai Allah
Excellency ne abin da ka gani da kai da shi duk iyayen gidana ne.
sai IBB direban nan nawa.
Excellency.
Amma wallahi Fage, wallahi Fage, bari in gaya maka wata magana.
Magauta ƙoƙari suke ce sai sun rabar da kai. Excellency. A yi haƙuri Excellency. Excellency.
Tunda baka da sirri, wannan gida da kai magana a Saudiya, wallahi sai dai ka biya su kuɗin su. Na cire hannuna daga wannan magana.
Excellency, kar ka haka, a wannan aikin magauta ne. Magauta sai suke sai su raba da kai. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Ya qulu ya laitani qaddamtu lil hayati.
To ni da nake musuluntar da maguzawa ka ga yin kalmar shahada.
Allah ga Excellency. Na sani Excellency, da ni ake fita wani lokaci.
Magana ka tsuguna a gabana ba abin da ya dame ta tsuguna ka, wallahi baka isa ba.
Ayi haƙuri Excellency.
Wallahi jam'iyya ashe duk Allah ayi haƙuri jam'iyya, duk wannan kurar ta so Allah ba, duk Allah ayi haƙuri jam'iyya, duk Allah.
Eh, ayi haƙuri jam'iyya.
Dan sarki, dan sarki jikan sarki, ba ina da ina ruwanka, kayi dan kashi.
Ayi haƙuri jam'iyya. Dan sarki jikan sarki. Eh, dan sarki jikan sarki. Kuma ga Excellency. A'a. Excellency, a wanke min.
Wallahi kayi dan kashi.
Hello?
A wanke min Excellency.
Kacako. Kana nan santa ɗinku ta 'yan jaridu? Da Allah tara mun 'yan jarida da Allah. Eh, ina son yi magana ne akan tun lokacin da muke gwamnati wannan gadar da aka yi. Eh, gadar nan bayawa da kuma magana akan ita mai ɗakin Excellency tsoho wanda ya sauka, da kuma magana akan kuɗaɗen ƙananan hukumomi. Eh, kuɗin ƙananan hukumomi shi kwamishinan mun yi magana da shi, akwai batu, akwai dai batuttuka dai da nake son zan ɗan yi.
Jam'iyya ai tunda ana tare ai ba a yi sauri irin wannan ba jam'iyya. Me ka magana kwamishinan ka?
Jam'iyya ayi haƙuri. Duk abin da kaga ya sa Excellency ya sauko ƙasa, ai ka san kuwa ta kai bango.
Saura kuma in ji magana na je ƙasa a gurin mutane. A yi haƙuri ne ba sa tsaya kan uwar garken ma. Me ka maganar kwamishina kuma ƙananan hukumomi? Ya salansi.
Kaga sai da na ce maka ka nemo BNC maganin sauro na feshi, amma ba kai ba. Ga shaka kawai kama da shi.
Nemi BNC a ko'ina a faɗin tarayyar Najeriya.
A'a, ba wannan ba, yanzu kai kana ina? To sa su sa min tuwo guda uku, sai a sa min kifi guda huɗu.
Haba Alhaji, yanzu na sha wahala na dafa ma kifin nan a ce ko kaɗan baka ci ba?
Ya zan je kasuwa in siyo kifi ɗanye yana ƙarni, in kawo gidana a dafa yana ƙarni bai daina ba?
Wallahi Alhaji, kifin nan ƙarnin tsiya ne da shi, ina ga ba na kogi ba ne, na kududdufi.
Ko kuma ke ce ku diddifin ba? A ce ku har yanzu ba ku gano abin da zai dinga gyara muku farfesu da mai gida zai dinga ɗiba yana kawo baki na fita kunya ba?
Ma ai na sa kore da tamfa a ciki.
Da kika sa kori da tam kin sa ni kamfanin Rahama Spices Powder?
Shine zaki ga haka, wallahi sai na tafi.
Tsaya, na gano matsalar. Dan Allah Alhaji ka taimaka.
Wallahi sai na tafi.
Dan Allah Alhaji.
Rahama Spices Curry. Rahama Curry Powder. Rahama Spices Time.
Rahma Spices Curry.
To Alhaji, ina na cikin nan?
Na cinye.
Ku inganta gidajen da Rama Spices Curry Powder da kuma Thyme na kamfanin Rama don saka mazajen ku nishaɗi da walwala. To Alhaji, ya magana tafiya.
Na fasa tafiya.
Domin inganta ɗanɗanon girkinki, ki zama tauraruwa a cikin gidanki, to ki riƙe Rahama Spices Curry a matsayin sirrinki.
Rahma Spices Curry.
Ta kamar su ima ɗan karkata.
Mutawakil is coming.
Karkace suka afka a kwata.
Mutawakil is coming.
Garuta ko duka ya firgita.
Mutawakil is coming.
Siya siya ko ya haukata.
Mutawakil is coming.
Sarkin 'yan damfara.
Mutawakil is coming.
Sai ka koma bara.
Mutawakil is coming.
A aljihu ya zira.
Mutawakil is coming.
Dala ku ji ɗan damfara.
Mutawakil is coming.
Ina asusa ɗan yaudara.
Mutawakil is coming.
Tsilla-tsilla suke.
Mutawakil is coming.
Fundin-fundin suke.
Mutawakil is coming.
Shin ina ɗan ɓera yake?
Mutawakil is coming.
An je a yi tsallake.
Mutawakil is coming.
Dukan aiki ya jike.
Mutawakil is coming.
Bakin kunu damawa suke.
Mutawakil is coming.
Gumi yake to duka sun jike.
Mutawakil is coming.
Audun gaja sai hauka yake.
Mutawakil is coming.
Audun gaja sambatu yake.
Mutawakil is coming.
Kafar su tunkuza ta riƙe.
Mutawakil is coming.
Musa agwagwa tuba yake. Kai ku doka sautin 'yan damfara.
Mutawakil is coming. Mutawakil is coming.
Wai su haramun fa suke jira.
Mutawakil is coming.
Sun sha wuya wai sun haƙura.
Mutawakil is coming.
Ƙaryar 'yan ƙaddara.
Mutawakil is coming.
Har yanzu gawo wai na tasha.
Mutawakil is coming.
Motarsa ta makale ɗan tasha.
Mutawakil is coming.
Gurguji mai neman nasha.
Mutawakil is coming.
Garuta ya ga bakar ƙaddara.
Mutawakil is coming.
Mun zo da ƙarshen ɗan damfara.
Mutawakil is coming.
Da ya ga mata ɗan gagara.
Mutawakil is coming.
Yana ta nuna kamar mai jira.
Mutawakil